أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ya ba malam dama halarta. A karmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani malam yana tare da mu. To kuma insha Allah kafin mu shiga cikin shirin za mu je hutu, wanda muka dawo za mu koma wajen malam domin ya ɗora bahasi daga inda muka tsaya satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, a satin da ya gabata kuna mana bahasi ne a wannan bahasi mai taken Warqa bin Naufal, wanda lokaci ya mana halin shi. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yan uwa, assalamu alaikum. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun yi ƙoƙari a gurguje abubuwan da Ibn Kathir ya faɗa dangane da alaƙar Waraka da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi mu bijiro da su, wanda a zaman da ya gabata mun kammala magana cewa a mahangar Ibn Kasir har ya tabbatar da cewa Waraka ya yi imani.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akar makalla. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Sosai.
Illa kawai akwai ruwayar da Ibn Kasir ya kawo ta maganar cewa lokacin da mushrikan Makka suna azabtar da Bilal, Waraka ya tarar da shi suna azabtar da shi, yana ta faɗin ahad ahad, har ya zama cewa Waraka yana cewa lalle in suka kashe shi a wannan hali ɗin, to zai zama cewa Bilal sun riƙe Bilal a wani abun girmamawa haka.
Na'am.
Wannan Ibn Kasir ya fahimci cewa mu ce Waraka ya yi imani da wannan surar da muka karɓi natija cewa ya bar duniya a daidai fatara lokacin da musulunci bai gama yaɗuwa ba.
Ya ambata sosai sosai. Na'am.
Wannan yana nuna cewa ya ci karo da wannan abin da muka yi imani da shi.
Sosan gaske.
Saboda haka ba mu da wani abu da ya rage mana face mu ƙarfafa mu yi wurgi da wannan magana ɗin sakamakon waccan magana ɗin, wanda kuma alhaƙu wal insafu waɗanda suka riƙe wannan magana cewa suke la ba wani dalili da za ku yi wurgi da wancan, saboda wancan kawai gina ba wani dalili da za ku yi wurgi da wannan ku riƙe wancan, la wani abu ne da kuka gina ba a bisa dalili ba mai tabbatar da wannan.
Sosan gaske. Na'am.
Saboda haka tunda kun ɗauka ya yi imani kuma kun kashe shi, shi yasa kuke da buƙatar ku kwawar da wannan.
Sosai.
Alhali wannan yana nuna yawon zuɗin kuma bai yi imanin da kuke so ku tabbatar mishi ba.
Na'am.
Ƙarshe ku ce yana da kyakkyawar fahimta, wannan bahasi daban, amma da gaske ya yi imanin ko bai yi imani ba.
Na'am. Ko bai yi ba shine na'am.
Ga wanda kuma wasu malamai suna cewa mafi yawan malamai hadisi sun tafi akan cewa lallai bai yi imanin ba, saboda haka a ce ya wanzu wani abu ne mai sauƙi.
Na'am. Na'am.
Wannan abin da Ibn Kasir ya kawo sai ya yi mishi ya gyaran fuska. Bayan ya gama kawowa yake cewa qultu, ku taimaka ku haska muna, qad istashkala ba'dhum hadha min jihati anna Waraqa tuwfiya ba'da al-bi'tha fi fatrati al-wahyi wa islam man aslama innama kana ba'da nuzul ya ayyuha al-mudaththir, fa kayfa yamurru Waraqa bi Bilal huwa Wa huwa yu'azzab wa fihi nazarun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa bayan ya kawo magana cewa Waraka ya fa wanzu har bayan a fara kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kuma bai yi imani ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ibn Kasir yake cewa karɓar wannan yana nuna cewa maganar mu ce ya yi imani da iya abin da ya zo mishi ya bar duniya baya da ma'ana.
Na'am. Sosai.
Saboda haka wasu sai suka kawo ma wannan ruwaya ɗin mushkila da cewa ai ya riga ya mutu. Waɗanda suka yi imani da wannan ruwaya za su ce a'a, ku kuke cewa dama ya mutu, ai sunan shi awwalul kalam.
Sosai.
Rigiman mu da ku shine ya mutu ko bai mutu ba. Yanzu sai kuka yi menene musadaratul matlub, kawai kuka yi gini akan ya mutu, kuka yi wurgi da dalilin mu, alhali mu abin da muke ce muku la bai fa mutu ba fa, yana da rai.
Matlubu ne. Yana da rai.
So kuna da buƙatar ku tabbatar sannan ku yi. Yake cewa alhali musuluncin wanda ya musulunci ya kasance ne bayan saukar ya ayyuhal mudaththir. Saboda haka ya za a yi ce Bilal Waraka wanda yake lahira malaman nan za su tada muna shi su kawo muna shi a kissar Bilal ana yi mishi azaba. Ya ce wa fihi nazarun. A wannan magana tasu da gaske akwai matsala a ciki mu iya karɓa. Wannan kaga da ya zama cewa Ibn Kathir yana so ya tabbatar da cewa Waraka mumini ne. Wa illa dan Allah dan Annabi, asalin ruwayar Waraka ɗin nan akwai buƙatar a duba waɗanda suka kawo mana Waraka ɗin, labarin Warakan nan da gaske an haife su.
Waɗanda suke maganar shi ba sosai, tunda matsala ce tarihiyya,
A yi mana kaga da gaske an haife su, kamar yadda a nan yake iskalin ya za a yi wanda ya mutu ku dawo da shi ku hoto da shi a nan, ya za a yi waɗanda ba a haife su ba su ba mu labarin Waraka.
su ba da labarin wani abu
Shi ma ya kamata Ibn Kasir dole wane ya ba su labari, su ambaci wanda ya ba su labari.
sosai, kuma ba su ambace shi ba.
Wannan ina ya zo Albidaya wa Nihaya, a marubucin littafin Ibn Kasir ne, wafatinsa shekara ta 744, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Daro Ihya Turasul Arabi, bugu na farko shekara ta 1408, wanda daidai da 1988 miladiya, juzu'i na 3 shafi na 75.
Na'am.
Wannan kaga za mu iya cewa mun kammala magana akan mahangar Ibn Kasir akai. La wasu malaman da suka zo sai suka ƙara ma Dina Billa in sahatta abir.
Na'am.
Wasu suka nuna cewa la shine farkon wanda ya fara shiga musulunci fa.
Tofa.
Duk wani bahasin Imam Ali, Khalifa Abubakar, Zaidu, Sayyida Khadija, la da ku aje shi zuwa kuka kuna cewa a maza yara Imam Ali, a mata Sayyida Khadija, a bayi Zaidu, a dattijai Khalifa Abubakar.
Saida Khadija.
La wani ya ce la duk far wanda ya fara shiga musulunci a maza fa Waraka ne fa.
Na'am.
Ibn Manda za mu iya cewa ra'ayin shi ya yi kama da na Ibn Kasir wani gefe. Ya ce shi yana cikin sahabbai dama. Wanda kaga shi ma Ibn Kasir ya ce mai radiyallahu anhu.
Na'am. Sosai, ya kai shi wannan martaba.
So yake cewa wannan malami din ya ku haska mana ibara shi wa akhrajahu al-Baihaqi min hadha al-wajh fi ad-dalail wa qala innahu munqati'un wa mala al-Balqini ila annahu yakunu bidhalika awwala man aslama min ar-rijal wa bihi qala al-Iraqi wa dhakarahu Ibn Manda fi as-sahaba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa Balqini ya tafi akan cewa lalle Waraka shine farkon wanda ya fara karɓar musulunci a maza, kuma da shi malam Iraki ya tafi.
Na'am.
Ibn Manda shi kuma ya lissafa Waraka a cikin sahabbai. Wannan kaga yana ƙarfafa ma cewa su a mahangansu tabbas ya karɓi musulunci, ya yi imani da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Musulunci sosai. Sallallahu.
Za a taimaka a da ke muna saboda mu haska ina muka ɗauko. Wannan ina ya zo Irshadus Sari li sharhi Sahih al-Bukhari, marubucin littafin al-Qistalani ne al-Misri a Shahabuddin, wafatinsa shekara ta 923, bugun Matba al-Kubra al-Amiriya ne Misra, bugu na 7 shekara ta 1323.
Na'am.
Littafi yana da juz'i 10, juz'i na farko shafi na 67.
Na'am.
Illa kawai muka zo muka kalli zantukan wasu malaman, za mu tarar malaman nan sun ce la ba wani dalili a duniyar tarihi mai tabbatar da Waraka ya yi imani.
Na'am.
Balma Ibn Asakir ya ce ba wai kawai ba wani dalili ba, ban san wani mai karɓa sunan malanta da yake cewa Waraka ya yi imani ba.
To, Kaga duk waɗancan da suke ta magana.
Kaga yake cewa wannan ku haska mana 9127, ya ce Waraqatu ibn Nawfal, ya ce an Ibn Abbas an Waraka, an ce Ibn Abbas ya karɓi ruwaya daga Waraka. Qala Ibn Asakir lam yasma Ibn Abbas min Waraka wala a'rifu ahadan qala innahu aslama. Ya ce na farko a ce muna Ibn Abbas ya ruwaici ruwaya daga Waraka, yaushe ya ga Waraka ne?
Sannan layin sajin kaman tare da ƙira'an tarihi bai yiwuwa ka tabbatar da.
Ya aka Ibn Abbas ya ce Ibn Abbas bai ji daga Waraka ba. Ya ce bari ma in takaita muku, ban san wani ba a duniyar karatu mai karɓa sunan malanta da ake la'akari da cewa shi malami ne da ya ce Waraka ya musulunta.
A can.
Wannan kaga Ibn Asakir yana korewa cewa bai san wani mai karɓa sunan karatu da yake cewa. Ibn Hajar al-Asqalani, ku haska mana ibarar shi, yake cewa wa fi ithbati suhbati lahu nazarun.
Na'am.
Mu ce Waraka ya yi imani da manzan Allah ta yadda zai zama mizani da ma'aunin sahabtantaka ya haushi, ya ga manzan Allah kuma ya yi imani da shi, ya ce akwai lauje a cikin naɗi. Wannan ƙarshe natijar da za su isar ma cewa kana so ko baka so, annabin ku ba wai kawai annabawan ahalul kitabi da suka gabata sun fi annabin ku bala, ba dan wani daga cikin ahalul kitabi ba wanda shi ma ba jini ba ne na ahalul kitabi, zuwa ya yi ya koya daga ahalul kitabi din, ba wani abu ya ce ya gama yawon shi, ya gama canza addinan shi, shi ya gano annabin ku annabi ne.
Na'am, sosai. Ya caccanza addinai sosai.
Falalar to balantana ku zo ku ce wai annabin ku ya fi annabawan sauran ahalul kitabi, ko kuma annabin ku ya kai mukamin wani daga cikin ahalul kitabi. La, ahalul kitabin da ya nuna ma annabin ku annabtaka wani ne bayan ya gama yawon duniyan shi ya zo ya karɓi ahalul kitabi, shi ya nuna ma annabin ku cewa shi wane ne?
Annabi ne.
Wannan ban san da ta'abirin Sayyid Murtada ya ce wallahi ban san ya aka yi da ya ce masu ma'abuta addini, ya ce kai ka ce ma wawaye, ban san ya aka yi wawaye da marar lissafi a musulunci ba suka zo suka ɗauko mana wannan ruwayar suka kawo mana ita ba.
Kawo ta sosai.
Muka tsaya muka bari kwakwalwar mu ta yi abin nan, ba wani dalilin kawo mana ita. Wannan ina ya zo? Ba ina cewa wai abin da na nakalto abin da za a sayar ba da ya faɗa ne a taliki shi.
Na'am.
Wannan ina ya zo? Al-Isaba fi tamyiz sahaba, Ibn Hajar al-Asqalani ne, bugun Darul Jil ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1412, ta hakikin na Ali Muhammad ne. Littafi yana da jizi'i 8, jizi'i na 6, shafi na 607.
Na'am.
Wannan kaga Ibn Asakir da Ibn Hajar al-Asqalani suna nuna mana lalle akwai matsala. Akwai wani malami, ina so in takaita bahasin ne tunda wani abu ne da zan ka bincika a duniyar sunna za ka tarar da malaman da suna faɗar cewa lalle al'amarin Waraka ya karɓi addinin musulunci akwai lauje a cikin nan.
Sosai.
Akwai wani malami da ya bahasi da ya kamata in rufe makaɗa ɗin bahasi na da shi, wanda zai ƙara nuna mana cewa lalle al'amarin Waraka ɗin nan akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am. Da maganan shi sosai.
Ya yi ƙoƙari da abubuwan da suke da alaƙa da Waraka da aka faɗa ya faɗa.
Na'am.
Yake cewa zakaru a haska mana annahu saha ala shakilati man shakka fi dini qaumihi wa tatabba'a al-yahuda wan nasara wa qara'a al-kutuba wa udda fi jumlatin mutanassirin fi aghlab ar-riwayat.
Na'am. Na'am.
فقد ذكر أنه تنصر واستحكم في النصرانية وقرأ الكتب ومات عليها، وهذا هو رأي أكثر أهل الأخبار.
Na'am.
Yake cewa sun ambata cewa Waraqatu ibn Nawfal yana daga cikin wanda ya shakka akan addinin mutanen shi, ya bibiyi Yahudanci da Nasaranci, ya karanta littattafai, kuma an lissafa shi daga cikin jumlar waɗanda suka karɓi Nasaranci a mafi yawan ruwayoyi da suka zo a duniyar sunna. An ambaci cewa ya zama banasare kuma ya kyautata nasaranci shi, Kuma ya karanta littattafai wa mata alaiha, amma akan nasaraniya ya mutu.
Ya bar duniya, na'am.
Ya ce wa hada, wannan abin da na faɗa shine ra'ayin mafi yawan malaman hadisi. Cewa lallai bai yi imani ba.
Na'am. Mhm.
Saboda haka a mahangar wannan, a binciken da wannan malamin ya yi, wannan Dakta ɗin, yana nuna cewa masu cewa ya yi imani su ne menene saniyar ware a duniyar sunna.
Na'am.
Yanzu zai zo ya ƙara matsina billa, zai zo ya sake jika ƙasa ma, jika ga ƙasa ce, laka ce tana jike, ya zo ya ƙara zuba mata ruwa.
Mhm. Ya ƙara kagan aiki ya kwana kenan.
Ya ce wala iya bincike na duk abubuwan da muka ambata ya kakkawo su, yake cewa abin da yake da alaƙa da rayuwar Waraka fa, ya yayi samartakar shi fa ba a fa sani ba fa.
Na'am.
Kawai tsammani ne fa da zato fa.
Tunda ai kaga kusan tsallake ake ta yi.
Kawai a ina aka tsince shi bayan ya gama girman shi.
Na'am.
Ce duk waɗannan abubuwan da ake kawowa Waraka ya yi kaza ya yi kaza, ya ce duk labarin samartakar shi fa ba mu da shi ba.
Ba a naƙalto shi ba.
Duk kawai wala Allah zato da tsammani ne fa.
Na'am.
Amma waɗansu kamammen magana akan rayuwar Waraka, samartaka shi ya taso, ma'abuci addini ne, taka tsantsan yake, wa ila akirul qa'ima, ya ce duk wani abu ne da la'alla ne, duk zato da tsammani ne.
Duka ba a ambace shi ba. Mm.
Ya ce ku haska mana, wala na'lamu an hayati Waraqa fi ayyami shababihi shay'an.
Na'am.
ولعله كان يعين أهله وأقربائه في اتجارهم مع بلاد الشام أو اليمن.
To.
Yace abin da yake da alaƙa da rayuwar Waraka a samartakar shi ba mu san wani abu ba.
Na'am.
Wani malami ya zo ya ce ma wai ga wani bayani akan Waraka ɗin nan yana yarinta ina ya samo ta, ya ce ba mu san wani abu a kai ba.
Takamaimai a kan shi sosai.
Wala allahu ƙarshe tsammani muke yi, kila ya taimaka ma family ɗin shi da makusantan shi a kasuwancin su biladi Sham da Yaman, a nan ya yi ta tsaruwa, kila ya yi kaza, yana da kyakkyawan mu'amala a samartaka shi, ba irin waɗannan samarin ba ne.
Mhm.
Wace wala duk wannan da akan menene muka lissafa shi da a tsammani ne, wa illa muna da wani dalili cewa yayi samartaka shi mutumin kirki ne, da ƙarshe muka zo muka bashi wannan karama, ya ce duk ban mu sani ba, da akan zato da tsammani muka aka gina shi.
A tsammani ne. Wanda kaga ya kamata tarihi ya ambata yadda suka kambama shi
La, musamman ma irin wanda yake da wannan wanda aka kambama shi, ya kamata a ce an san tasowar shi wata tasowa ce. Misali manzon Allah da aka zo magana shi, kowa ya san ana da lakabi da aminun, ba wani abu ba ne da rana tsaka aka wayi gari manzon Allah ya ce ni annabi ba ne.
sosai
Wannan mutumin da aka kambama da ya sa manzon Allah su ya gano cewa manzon Allah ne, ina cewa waɗanda suka yarda fa, ina cewa manzon Allah al'umman musulmi, tunda ai ba mu kaɗai ba ne, akwai al'umman musulmi da yawa da ba su yarda da wannan tatsuniya din ba.
sosai, waɗanda sosai wanda ba su yadda da sosai.
Ina cewa waɗanda suka yarda, na ce manzon Allah su wannan gwarzon kisa ɗin nan, jarumin wannan kisa din, ba a san komai akan nashi ba, da akan zato da tsammani ne wannan malamin yake cewa. Yace kila in muna zato da tsammani mutumin kirki ne, bai irin rayuwar matasa ba, ya shigalta da neman ilimi, wa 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 a ƙarshe a haka ne za mu zo mu mai da shi wannan gwarzo din mu ya karatu, wa illa mi yayi a rayuwar shi ba mu sani ba, ya ba wani dalili mai nuna shi.
A tsammani.
Ya ce bal duk a tsammani kuka samu mishi. Ya ce kana shabban muta'ammilan mufakkiran, a haska min kana shabban muta'ammilan mufakkiran makkanahu ilmuhu bil kitaba wal qira'a min qira'ati al kutubi wal ittila'i ala ara'il madina wal hadirina, ja'a yawmun dafa'ahu ijtihaduhu alladhi wasala ilayhi ala al khuruj ala taqalid qaumihi وانتقاد الأوضاع التي كانوا عليها، مما حمله على ترك مكة طوعا أو كرها والتجول للبحث أو فرارا من غضب قومه عليه.
Mhm. Mhm.
Duka akan menene? Wala Allah ne muna zato da zamani
Mhm.
da a ina. Ya ce bal kila zai iya yiwuwa ya kasance menene, saurayi ne mai tunani, mai bin kwakwafi, muna tsammani ya iya rubutu da karatu, wannan ne ya ba shi damar ya iya karanta littafai, ya zama yana fahimtar ra'ayoyin waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo. Haka har wata rana ta zo, ijtihadin shi, natijar da ya kai gare shi gurin ƙoƙarin shi da ilimin da ya samu ya kai shi ga cewa lalle abubuwan da al'ummar shi suke yi ba addini ba ne, bare ya naƙadin su, bai yarda da su ba.
Mhm. Na'am.
Wannan ne ya ba shi dama ya bar Makka. Ya aka ya bar Makka?
Da bisa da ganin damar shi ya tsere ko kuma cilasta shi aka yi, ba mu sani ba.
Na'am.
Abinda ya sa shi ya tajawul, shi ya tsere ne saboda kan mutanen shi su kama shi tunda ya zo da wani abu da ya saba mu addinin shi, ce duk ba mu sani ba. Duka wannan akan menene asasin zato da tsammani ne, duka wala Allah ne malam.
Akan tsammani ne. Kaga bai kamata abin nan ma shi a nakalto wannan, tunda za a ruɗa
Haka walan wannan malamin kuma kaga shine amfanin menene bincike. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗa duk ya faɗo, malamai sun faɗe su. Amma wani abu ne da zai baka kammalallen magana akan Waraka? La wallahi, inda zai samu ma da wani abu kawai shine ya haifan ma da shakka cewa akwai siyasa a ciki, saboda duk wani abu na manzan Allah aka zo aka rinka tusa muna shi, amma ban da shi muna da wani labari akan shi?
da ruɗani. Kalla.
Ba mu da shi. Ya yi rayuwar shi, ya yi samartakar shi, ya aka yi shi kanshi wannan karatun ya same shi da wannan haddi din, duk ba mu sani ba.
Sosai.
Kawai duk tsammani ne kila tun da wannan lokacin ana taimakawa, lalle tun da ya zama haka yana nuna cewa shi ba yaron kirki ba ne, an yi mai tarbiyya mai kirki, mutum da mai ƙoƙari, wa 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 ila aikin alƙa'ima, duka sunan shi menene? Duka zato da tsammani ne.
Tsammani.
Wannan ina ya zo al-mufassal fi tarikh al-arab qabla al-islam. Kaga ya ce mufassal ne al tarihin Larabawa kafin musulunci, kuma insafi ya yi ƙoƙari.
Na'am. Na'am.
Wannan Dr. Jawad Ali ne, wafatinsa shekara ta 3408, bugun Darus Saki ne a bugu na huɗu shekara ta 1422, wanda ya daidai da shekara 2001. Da tafi yana da juzi'i 20, juzi'i na 12, shafi na 76 zuwa shafi na 77.
Na'am.
Wannan kaga wannan malamin ya ƙara ma Dini Billah cewa wallahi ku sani fa wannan warakan gwarzon wannan kisan fa a duniyar musulunci fa ba wani cikakken bayani akan rayuwar shi ba.
Sosai.
Kawai wasu abubuwa ne aka samar aka jingina shi da manzon Allah, a ƙarshe aka zo aka karɓi natijar cewa shine wanda ya nuna mu manzon Allah, ya dawo da manzon Allah a cikin hayyacin shi, ya natsu cewa kai kaza ne, kai kaza ne, wannan ai mala'ika ne, ƙarshe ya zama imani.
Sosai, har ya san bambanci tsakanin.
Amma muna da imani, muna da wani wata kamar makaniya akan wannan mutumin? Ba mu da shi. Yayin rayuwar shi ba mu sani ba.
Ya Allah.
Dan Allah dan annabi, wannan baya ƙara nuna cewa waɗannan hadisan na alakanta shi da manzon Allah akwai lauje a cikin naɗi.
Tabbas akwai.
Malam Mustapha, malamin yake cewa wannan dokta ɗin ke cewa wala Allah ku nuna mana cewa ya rayu rayuwar da ya karɓi addinin musulunci.
Akramakallah. Mhm.
Wannan malamin yake cewa insafi akwai lauje a cikin naɗi ba.
Mhm.
Balma ba kawai akwai lauje a cikin dalilan ku na cewa ya yi imani suna nuna cewa bai yi imanin ba.
Na'am.
Ba wai hujja ba ce a kanku mai nuna ya yi imani ba, la hujja ce, ba hujja ba ce lakum ba, alaikun ce.
Gare ku, na'am, akan ku ne, na'am.
Hadisan da kuke ta nuna cewa su ne dalilin imaninsu, su ne dalili, suna ƙarfafa ra'ayin masu cewa bai imani ba.
Akan rashin imani ne. Na gode.
Ya ce wa ya zaharu min al-akhbar al-mutaqaddima anna Waraqata ibn Nawfal qad kana qad adraka ayyam ar-rasul wa asha ila yawm nuzul al-wahyi alayhi, bal yazharu min khabari ru'yatihi li Bilal wa huwa fi halati ta'dhibihi innahu asha mudda ba'da nuzul al-wahyi غير أن الأخبار المذكورة لا تنص على إسلامه ولن نجد أحدا قد نص على ذلك.
Mhm. Mhm. Sallam. Muhammad. Mhm. Na'am. Mhm. Wannan ahadan qad nassa ala zalika. Na'am.
Yake cewa daga ruwayoyin da suka gabata, natijar da za ka samu in ka tattara duka ruwayoyin da malaman sunna suka faɗa shine za ka samu yaƙini tabbas Waraka ya kai lokacin da wahayi ya sauka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Yace wannan na farko. Yace bal ba wai kawai farkon saukar wahayi ba, wasu ruwayoyin suna nuna ya rayu bayan saukar wahayin da wata mudda. Me yasa?
Na'am.
Saboda ya tarar da ana azabtar da Bilal.
Bilal sosai.
Wannan yana nuna ma cewa ba kawai ya riski wahayi ba, bal ya tarar da wata lokaci na wahayin har ya fara shiga cikin menene al'umma.
Nabi Isa. Mhm.
Yace duk cikar waɗannan hadisan da sunan nasi, dalili bayyananne ƙarara mai nuna Waraka ya yi imani, ya ce ba wata ruwaya da ta nuna wannan.
Mhm. Ajab.
Walan najid ahadan kan nassa ala zalika, kuma ba mu samu wani ba wanda zai yi nassi bance sarihi wanda ba lauje a cikin naɗi mai tabbatar da cewa Waraka ya yi imani.
Na'am.
Ya ce babu shi. Wala Allah wani zai ce mai duk ina waɗannan ruwayoyin da su Ibn Kasir suka kawo da sauransu baka san da su ba? Ya ce na san da su, amma ba hujja ba ne gare su, ba hujja ne menene a kansu.
A kansu. Na'am.
Dalili ne mai nuna cewa menene bai yi imani ba.
Na'am.
Ya ce amma khabaru ru'yar rasuli lahu fi manamihi, ko haska muna, fa innahu yadullu ala adami islamihi wa ala innahu kana qad tuwfiya qabla nuzul alwahyi ala rasul wa huwa ar-ra'yu ar-rajih.
Na'am. Sosai. Na'am. Na'am.
Yake cewa amma labarin cewa manzon Allah ya gan shi a cikin mafarki, ya ce dalili ne akan cewa bai imani ba. Saboda masu kafa hujja da wannan, ta ina suke so su tabbatar ma da imanin shi a wannan duniyar? Lalala, a duniyar mafarki ake tabbatar da imanin shi, ko kuma ka ce a lahira ake so a nuna ma an gan shi da sifan mumini, amma a nan duniya akwai yaƙinin ya yi imani?
Sosai. Sosai.
Ba su da shi, ba su da shi.
Bai shahara da shi ba. Na'am.
Shi yasa suka ga akwai buƙatar su ja imanin shi zuwa lahira, su jawo imanin shi daga lahira su kawo mana shi duniyan nan, saboda su mai da shi gwarzon kisa.
Sosai.
Wa illa waɗannan hadisan na cewa an yi mafarkin shi dalili ne akan cewa a duniya an tabbatar da imanin shi?
Kalla.
Ta ina za ku tabbatar mana da imani ta hanyar wannan mafarkin an gan shi a lahira? Da shi ne kuke so ku tabbatar mana, wanda zai ba mu yaƙinin cewa a bisa ƙa'ida ta bincike yana nuna la aƙalla kuna shakka a duniya ya yi imani ko bai ba. Kuna da yaƙinin ya yi imani, da kuna da shi ba kwa buƙatar wancan.
Kalla. Sosai.
Kamar yanzu ku zo ku ce imanin na na Khadija shine an ganta a cikin bene a gidan aljanna. Akwai wanda yake wannan?
Ba wani.
Allah, kowa ya sani a duniya ta yi imani.
Sosai.
Imanin Khalifa Abubakar mu an gan shi a kaza, akwai wanda yake faɗa? Me yasa sai a Waraka ne za ku zo ku rinka kawo mana an yi mafarkin shi? Wannan yana nuna cewa kuna da dalilin yayi imani a duniya.
Babu.
Yace balma wannan dalili ne mai ba mu yaƙinin cewa lallai a duniya bai imani ba, shi yasa kuka kai mu zuwa ina? Lahira.
Sosan gaske.
Ya lahirar nan wannan ni taliki na ne, wala ku bari mu zo muka je can zai tabbata da gaske yana cikin aljanna ko baya ciki.
Za mu gani sosai. Sosai.
Mu yanzu Allah muna yanzu bahasin lahira muke yi a nan, wane ne dan aljanna yana cikin la? Mu a duniya muna da wani dalili mai nuna Waraka yayi imani? Ya ce kana ba wani dalili ko kuma.
Babu shi. Kuma lalle tabbas da ya musulunta ne, musamman da yake karon farko ne kuma shakhsiya ce sananna.
Sananna ne, musamman yanda suka suranta shi zai zama cewa babban musuluncin shi ai ba zai yi ya ɓoye ba, Malam Mustapha.
Da ya sosai ya kamata musuluncin shi bai ɓoyuwa sosai.
Kamar yanda rubuta injilar shi da attaurar shi bai ɓoye ba, ba yanda za a yi musuluncin shi ya ɓoye.
Tabbas haka ne.
Da ya yi imani, wannan yasa yake cewa ala ƙari akan cewa fa Waraka fa yayi wafati kafin awa manzon Allah wahayi. Wannan yana nuna ma yadda da wannan tatsuniya din a wannan maganar la bai yadda ba.
Kan la bai yadda ba ko kaɗan.
Na ga Waraka tun kafin a fara manzon Allah wahayi ya bar duniya. Ya ce wa huwa ra'ayun rajihu, wannan shine ra'ayin da muka yi imani da shi.
Na gode.
Ya ma san wani ya ga wahayin manzon Allah, ya ce la tun kafin a zo gama manzon Allah wahayi ya bar duniya. Ya ce wa hadha ma hamala ahad al-mu'arrikhina ala al-qawli wa qad ikhtulifa fihi.
Na'am.
فمنهم من زعم إنه مات نصرانيا ولن يدرك ظهور النبي، ومنهم من رأى إنه مات مسلما وإنه مدح النبي.
Na'am.
Yake cewa bari in ƙara baka wata sata amsa. Ka san me yasa malaman nan suka zo suna ce ma an yi saɓani?
Ikhtilafun. Na'am.
Wai an yi saɓani akan Waraka saboda ba su da wani dalili, saboda a duniyar karatu ba wani dalili ingantacce na yankan shakku ya yi imani. Yace wannan abin ne yasa wani daga cikin malaman tarihi suka rinka ce mana wai an yi saɓani akan Waraka. Wai daga cikinsu ya ce man za'ama, akwai wanda ya riya cewa ya mutu ba nasari, bai kwata-kwata bai tarar da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Na'am.
Ku daina maganar wai ya manzon Allah ya je a gurin shi, asasan bai tarar da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya.
Wa minhum, su wane ne suka ci ya tarar? Ya ce masu ganin cewa ya mutu yana musulmi kuma har ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Zance na uku shine mai cewa la, sun yarda da cewa ya tabbatar da annabtaka annabin su, amma dai akan nasaranci ya mutu. Wanda kaga shi kuma Ba buƙatar kawo shi, musamman ma da ya zama waɗannan zantukan biyu sun fi zama mizani da ma'auni.
Bai taimaka musu sosai.
Ko dai kullum bai tarar da aiko manzon Allah ba, ba wani waraka da aka aiko manzon Allah ba. Ko kuma la ya tarar da shi ya yi imani.
Na'am, saboda wancan na uku suka ne gare shi, bai taimaka tabbatar da abin da suke da.
Lala suka ne, suka ne malam, suka ne.
To da yake malam suna ce mana lokacin, na'am, insha Allah.
La mushkila, ba mu da gaggawa, mun dawo Malam Mustapha insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, kuna nakalto mana abin da shi wannan malami yake faɗi, sai muka je hutu. Bismillah ku.
To manzo malamin nan ya san cewa wasu za su ce haba malam, ya za ka zo kana gaya muna alhali an ruwaici hadisi cewa manzon Allah ya gan shi a cikin aljanna yana da kayan alhariri.
Na'am. Sosai.
Ya ce me yasa ya gan shi a cikin aljanna? La'annahu amana bi wa saddaqani.
Na'am.
Ya ce wa warada mithlu dhalika min ahadith zu'ima anna rasula قالها في حق ورقة وهي كلها تشير إلى وفاة ورقة قبل المبعث وعلى دينه إذ لم يدرك الإسلام.
Na'am. Na'am. Sosai. Na'am.
Yaji wannan hadisin da kuke kawo a cewa wai saboda ya yi imani da ni da ire-irensu da kuke riya cewa manzon Allah ya faɗi akan Waraka, ya ce ku tsaya ku kwantar da hankalinku, dalili ne akan cewa ya bar duniya ba a aiko shi ba.
Tabbas haka ne.
Wannan yasa kuke da buƙatar ku aje bahasi na ilimi na duniya ku koma bahasin lahira, ku ce muna an gan shi a lahira. Eh wallahi ku bari mu je lahira, amma yanzu a duniya kuna da wani dalili in kuka cire wannan mafarke mafarken?
Babu.
Ya ce wannan duka dalili ne akan cewa tun ba a aiko manzon Allah ba Waraka ya ba duniya.
Sosai.
Wa ala dinihi, kuma akan wannan addinin shi ya ba duniya. Me yasa? Saboda bai riske musulunci ba. Bai gaske musulunci ba.
Saboda haka wannan maganan cewa ya taran da musulunci ya yi wane ne?
Ya tarar da musulunci, ya yi kaza, ya yi kaza, manzon Allah an kai shi gurin shi ya yi kaza kaza, je duk aje shi. Na musulunci ya gani. Wannan kaga malami ne daga cikin malaman sunna.
Na'am.
Ko haska muna al-mufassal fi tarikh al-arab qabla al-islam, Dr.
Na'am.
Jawad Ali ne. Wannan littafin dai da muka haska mai juzu'i 20, juzu'i na 12, shafi na 790, afuwan shafi na 79.
Na'am.
Malam Mustapha, iya nan muka tsaya akan maganar waraka. Wannan yana nuna cewa alhaƙu wal insafu al'amarin waraka ɗin nan akwai lauje a cikin naɗi.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, wani bahasi da malamai suka tada cewa yanzu waraka ɗin nan ƙarshe ka ce akwai waraka, amma wannan abubuwan da hadisai suka faɗa a waraka alhaƙu wal insafu mashkuki ne, akwai shakka akai. Wannan bina'an da mun yi gini kan cewa akwai waraka ɗin, wanda kuma za ka ga aksariyan malamai sun yarda cewa akwai waraka, illa kawai akwai rudani da rudani a cikin shi.
Akwai shi sosai.
Wannan mu yi ginin akan aksariya cewa da gaske akwai waraka, amma wannan warakar shafin takardar da ake nuna muna yayi kaza gwarzon kissar aiko manzon Allah, akwai lauje a cikin nadi akan al'amarin shafa, akwai siyasa ta shigo.
Sallallahu. Siyasa.
Illa ta ina siyasar ta shigo bahasin da zai zo nan gaba.
Na'am.
Wasu malaman suka ƙara haifar da rudani da shakka cewa wai da gaske ne ma, da gaske yana rubuta Injila da Attaura.
Na'am. Shi ma bahasi ne ka'im.
Ba wannan da gaske ne ma ya san Injilar da Attaura yadda ake faɗa. Akwai wani abu da Bukhari da Muslimu suka ruwaita, in ka kalli zahirin al'amarin maganar su za ka ga cewa fa wallahi sun yi karo da juna. Illa shi mai marubucin al-mufassal ya yi ƙoƙari ya yi jam'i ɗin magana.
Na'am.
Ya yi ƙoƙari ya yi jam'i.
Aljamu aula min at-tarh. Na'am.
Muka zo muka kalli Bukhari hadisi mai namba 3 ko haska muna. Muka zo maganar aiko manzon Allah me yake cewa? Fantalaqat bihi Khadija hatta atat bihi Waraqat ibn Nawfal wa kana
Na'am.
imra'an tanassara fil jahiliyya wa kana yaktubu al-kitaba al-ibrani
Na'am. Na'am.
فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب وكان شيخا كبيرا قد amiya.
Bil ibrani. Na'am. Kabira. Na'am.
Bukhari ya ce Nana Khadija ta tafi zuwa shafin takarda Waraka ɗan Naufal.
Na'am.
Wane ne Waraka? Ya ce mutum ne ta nasara fil jahiliya, tun a lokacin jahiliya ya zama ba nasari.
Na'am.
Wa kana yaktubu al-kitab al-ibrani, ya kasance yana rubuta littafin Ibrani. Fa yaktubu min al-injili, zai rubuta injila da wani yare yake rubuta? Bil ibraniya, da yaren Ibraniyanci yake rubutawa.
Na'am.
Ma sha Allahu an yaktuba, abinda Allah ya ga dama ya rubuta. Wa kana shaykhan kabiran, ya kasance tsoho wanda yake ya makanta.
Na'am.
Wannan kaga Bukhari a nan me yake ce muna? Su Urwa sun ce Nana Aisha ta faɗa Waraka yana rubuta injila da yaren Ibraniyanci
Ibrananci sosai.
A taimaka a ɗauke muna mu haska a ina muka ɗauko. Wannan ya zo ne ku haska mana aljami'u al-musnad as-sahihu al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da sahihul Bukhari.
Na'am.
Na Imam al-Bukhari ne, ta hakikin Muhammad Zuhair ibn Nasir Nasir, bugun Daru Ɗaukin Najani, bugu na farko shekara ta 1422. Littafi yana da juzi'i 9, juzi'i na farko shafi na 7. Wannan kaga abin da yake cikin sahihul Bukhari.
Na'am.
Muka zo sahihul Muslim a hadisi mai namba 422 da ya zo magana yake cewa fantalaqat bihi Khadija hatta atat bihi Waraqat ibn Nawfal.
Na'am.
Wa kana imra'an tanassara fil jahiliya wa kana yaktubu al-kitab al-arabiyya wa yaktubu min al-injili bil arabiyya ma sha Allahu an yaktuba wa kana shaykhan kabiran qad amiya.
Na'am. Na'am. Kaga na akwai. Na gode. Na'am.
Muslimu shi kuma me ya ce? La, Waraka ba da Ibraniyanci yake rubuta ba a wannan hadisan, da Larabci yake rubuta injila din.
To.
A ƙarshe Waraka da Ibraniyanci yake yi ko da Larabci? Mai mufassal ya zo ya ce la, yana rubuta da Larabcin duka biyu yana yi, yana yi da Ibraniyancin, yana yi da Larabci.
Duka biyu.
Musamman tun da kaga ba Larabe ne, kuma ya zama cewa ya yi yawon duniya gurin neman ilimi, sai ya zama cewa ya haɗu da Yahudawa da Nasara, ya koya Ibraniyanci.
Ya iya Ibrananci.
Wani a bisa ɗabi'a zai zama cewa ham zai iya rubuta da Ibraniyanci, ham zai iya rubuta da menene?
Da Larabcin shi.
Da Larabci.
Na'am.
Illa ishkalin da wani malami ya yi, masu kallon mu su tsaya su kalli ishkalin shi, ni ba na cewa daidai ba ne ko ba daidai ba, amma insafi a wannan kadiyar abin dubawa ne. Bari in buga misali.
Na'am.
Lokacin da na zo na ce Malam Mustapha Garba ya iya rubutu da Faransi,
Na'am.
kuma ya rubuta littattafai da Faransi
Na'am. Kaga wannan wata magana ce mai zaman kanta sosai.
mai zaman kanta. Sai kuma na zo na ce Malam Mustapha Garba ya rubuta, bari in ba da misali mai sauƙi, Malam Mustapha ya rubuta fassara Alkur'ani da Faransi. Wannan yana nuna cewa Malam Mustapha Garba da ɗabi'a dole ya zama cewa yana jin Faransi.
Faransai, wannan haka ne.
Wannan abu na farko. Na zo na ce Malam Mustapha Garba ya rubuta tafsirin Alkur'ani da Larabci. Wannan kaga dole yana nuna cewa Malam Mustapha Garba ya iya Larabci.
Ya iya Larabci sosai.
Na zo na ce Malam Mustapha Garba yana da tafsiri da Hausa. Wannan yana nuna cewa dole Malam Mustapha ya iya Hausa.
Na'am. To kaga na'am.
Wannan kaga abin da yake da alaka da Malam Mustapha. Amma akwai ɗayan ɓangaren ni da nake ba da labari cewa dole ni na iya Faransai. Wai la ban iya Faransai ba, ta ya aka yi na gano ka rubuta rubutu da Faransai?
Sosai. Sai in jita-jita ne.
Allah, kaga in na ce ya rubuta, akwai buƙatar in ce wane da ya bani labari mai iya ce, ta yanda shi kaga ya iya menene?
Ya ce. Ya iya Faransai ɗin sosai.
Faransai ɗin. Lokacin da na ce Malam Mustapha Garba ya rubuta da Larabci, wannan yana nuna na iya Larabci.
Sosai, kaga littafin sosai sosai, da Larabci aka rubuta.
Wannan yasa har na gano littafin da Larabci aka rubuta, wa illa ban iya Faransai ba, ban iya Larabci ba, ta ina na gano da wani yare ya rubutu? Wannan kadiya din mai iskalin nan ya ce wallahi ku yi haƙuri mu ɗauko ta kan ƙwararka.
Waɗanda suka ƙirƙira mana ƙadiyar waraka ɗin nan na rubutu an yi Injila da Larabci da Ibraniyanci, suna sawwara mana musulunci ne fa bayan manzan Allah ya wayar da Larabawa sun iya karatu da rubutu.
Na rubutun Injila da Attaura, na'am. Sosai.
Alhali mutumin nan da suke ba mu labari ya auku ne lokacin da Balarabe mafi yawan su ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Da ta wane yare suka gano cewa da wane yare yake iya rubutawa? Mutumin da zai gano cewa ya rubuta da Ibraniyanci da Larabci, wannan yana nuna ya iya karatu, ya iya rubutu.
Dole wanda ya iya rubutawa da karantawa sosan gaske.
Alhali mafi yawan Laraba wanda Waraka ya rayu a cikinsu, sunansu in ka rubuta da Larabci ba sa iya karantawa. Ta ina suka gano muna yana rubuta, yana rubuta?
Da ba al'ummar rubutu da karatu ba ne.
Wannan yana nuna cewa waɗanda suka kirkira mana kissan nan sun kirkire ta ne bayan manzan Allah ya wayar da Balarabe, Balarabe ya iya karatu da rubutu. Wa illa kafin mu wannan lokacin, kafin aikon manzan Allah, Balarabe ya iya rubutu da karatu ne?
Na'am, wa illa ko ya rubuta wa zai karanta? Bai iya.
Wannan yasa ko a cikin sahabban manzan Allah waɗanda suka iya rubutu da karatu ɗaiɗaikun mutane ne, sanannu ne.
Sanannu ne.
Shi yasa in an ce marubutan manzan Allah za ka yi lissafa su da hannun yatsanka. Wannan yana nuna ma ina sauran sahabban suke?
Ba. Da ta'abirin Larabawa ba su hita daga cikin farautan yatsun farauta.
La wallahi ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. La wallahi ba su wuce yatsun yada ba. Wannan yasa a lokacin da manzan Allah in ya kama masu ilimi a fagagen yaƙi waɗanda suka iya karatu da rubutu, me yake cewa?
Yace fansan ku, ku je shi
Fansa ku koya ma waɗannan karatu da rubutu. Wannan yana nuna waɗanda za a koya ma sun iya karatu da rubutu.
ba su iya ba.
Wanda ya ƙirƙira ƙissar Waraka nan, Waraka yana rubuta Injila da Larabci da Ibraniyanci, ya ƙirƙire ta ne bayan Balarabe ya ci gaba. Alhali yana ba mu labarin Balarabe kafin ya ci gaba bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba.
Balarabe tun yana sosai.
Masu ba mu labarin ya rubuta, ta ya aka suka gane? Muna da buƙatar gabaki ɗayansu mu ɗora su a mizani. Tarihi ya tabbatar muna sun iya karatu da rubutu a lokacin da aka yi Waraka.
Sun iya karatu da rubutu sosan gaske. Na'am, dole akwai buƙatar haka nan. Wa illa ba za su iya ganewa ba.
Wa illa za a yi kai suka gano me ya rubuta? Sunan su in an rubuta ba su iya ba. Kuma su ne mafi yawa wancan zamani. Lokacin da Waraka ya ba duniya, mafi yawan Laraba ba su iya rubutu ba, su iya karatu ba. Ƴaƴan asharafu ne suka iya rubutu, suka iya karatu. La mushkila, zo mu zo waɗanda suka ga mana kisa Waraka a musulunci suka ce ya iya rubutu, ko dai babu su a wancan zamanin, ko kuma suna cikin kungun waɗanda ba su iya karatu ba, su iya rubutu ba. Ya ake suka gano da wani yare yake rubutawa?
Ba su iya ganewa.
Wannan dole ne mutumin da ya iya karanta da rubutawa shi ne zai ba mu wannan labarin.
Malam, misalin ku ya ƙara fitowa ƙarara a zamaninmu.
Eh,
Yanzu mutum ya kalli rubutun cananci.
yawwa Malam Mustapha.
Kaga misali rubutu ne, yanzu sai aka zo aka yi rubutu da cananci, sai mutum ya kalla, ko kuma da abun nan na Hindi, rubutun Hindu.
Yawa, yawa,
Lalle in ba wai ka iya yaren ba, ba ka gane me suka rubuta.
ba ka gane ba. Yanzu wala mun ka ɗauki yanzu wasu waƙoƙin da Alwilaya ake sawa a nan, in ana waƙa ai za ka ga rubutun ka ba Larabci, amma masu jin Larabci ai sun san ba Larabci ba ne.
Yalla karatu ne, yalla kissa ce. Sai ba larabci ba ne sai me aka rubuta?
So yaushe za ka iya gano me aka rubuta? Dole ka iya wannan yaren.
Dole kana ka iya yaren sosai.
To suna su ya mafi wannan. Kaga a wannan zamanin sakamakon yau da gobe, ko da mutum bai iya karanta rubutun China, amma yana gani zai iya cewa wannan na China ne.
Na'am.
Sai dai wani lokaci tsakanin na Indiya da na China ya kasa gano Indiyanci ne ko Chinanci ne.
Sosai. Ya bambance sosan gaske.
Kaga wanda yake rayuwa a irin guraren da muka rayu, kaga zai iya bambancewa na China tunda wani lokaci da na Indiya, tunda wani lokaci Indiyancin yayi kama da Farisanci, mafi yawa kalmomin su akwai Farisanci da yawa ciki, tunda ƴaƴan jimma da ɗan jimma ne.
Zai iya bambance bi kulli sihir. Sosai. Sosai.
Amma irin mutanen da suke gida wani lokaci zai iya kasa ganewa la wannan Indiyanci ne ko Chinanci.
Wala bai iya ganewa.
To lokacin da mutumin da bai iya sunan shi ba, sunan shi ka rubuta mai da Larabci yaren mahaifiyar shi, ba zai iya karantawa ba.
Sosai.
Ta ya aka iya gano Waraka yana rubuta Injila da Larabci da Ibraniyanci?
Sosan gaske. Kun ga wannan wani yaƙi ne mai zaman kanshi.
Wannan wallahi ku yi haƙuri, wani abu ne duk mutumin da zai kawo mana ƙissar Waraka ya rubuta Injila da Larabci da Ibraniyanci, muna da buƙatar mu tabbatar akwai shi a wannan lokacin kuma ya iya rubutu da karatu.
Iya rubutu da karatu sosai. Kuma ne dole inda larabci zai nakalto mana ya iya da larabci, inda Ibraniyanci ne zai
Ya iya da Larabci. Ya ce wallahi da ba ku aiki ku je ku bincika da gaske ne waɗanda suka ruwaito a tarihin musulunci ya tabbata sun iya karatu da rubutu. Ko dai ba sa nan aka yi Waraka ɗin nan, ko ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. To kai da baka iya karantawa ba, yaran iyayenka baka iya ba, ya ake ka gano da Larabci ya rubuta Injila ko da Ibraniyanci?
yare.
Sunanka ba ka iya karantawa, ya ake ka gano Injila yake rubutawa? Zai iya yiwa na jagwalgwalo yake yi ka ɗauka mana menene Injila ce ya rubuta, ta ina ka gano shi ne?
Wallahi, wallahi.
Mu yi haƙuri mu bari kwakwalwar mu ta yi aiki. Wannan yake nuna ma shi kanshi a ce wai malami ne ya iya Injila da Attaura, wannan akwai alamar tambaya akwai.
A zo a tabbatar, a zo a tabbatar sosai.
Wannan yana da buƙatar dalili. Zo gaya mana wanda ya iya karatu a wancan lokacin, wanda ya ba da shaidar Waraka ya rubuta. Suwa suka ba mu shaida? Ko dai waɗanda ba sa nan, ko waɗanda ba su iya karatu da rubutun nan ba.
Ka duk ba su warware matsala.
Wannan duk bai warware matsala. Yaushe za ka ce mutum ya rubuta lokacin da za ka iya karanta abin da ya rubuta? Kai da baka san me ya rubuta ba, ya aka ka gano Injila ya rubuta ne?
So me ya rubuta sosai. Ajab.
Wannan kaga yana ƙara nuna cewa la shi ku daina ma bahasin fa wai Waraka ɗin nan shi kan shi magana ya iya Injila da Attaura akwai lauje a cikin naɗi.
Wato ba yanzu ba ma taraki ake ba, saukowa ake ta yi, saukowa ake ta yi.
La saukowa ake yanzu mun yadda akwai Waraka, amma da gaske ya iya ya rubuta Injila da Attaura, ya ma san Injila da Attaura da gaske.
Na'am.
Wannan ta hanyar magana za su iya ce mana yana faɗan magana, amma injilar da kuka ce ya rubuta su suka ba ku labari? Waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba, wanda bai iya sunan shi ba in an rubuta da yaren mahaifiyar shi, ya aka yi san cewa Attaura aka rubuta da Larabci ko da Ibraniyanci?
Na'am.
Yaren shi ma bai iya ba, balantana a fara bahasin Ibraniyanci. Ya ma san Ibraniyanci?
Na'am.
Na wani abokinmu wani ya kira shi yana mai Larabci, sai ya rinka mai Farisanci, sai ya ce da Allah ya yi shiru na yadda wala kafin ya larabci.
To fa ya ka
Wannan yana nuna ba shi wancan ya san larabcin, bai san larabcin ba, shi yasa aka yi mai Farisanci ya ɗauka menene larabci da mala.
na gode. Bai san larabcin ba. Sun san gaske.
Wa illa da gasken ya iya larabci, in aka yi mai Farisanci zai gane cewa ala wannan ba larabci kake ba, da yare ne kake da ba.
Yana ga ala wannan ba larabci wani abu kake yi da sosai.
Amma yana nuna ma ya iya larabci, la bai iya ba wallahi. To wanda bai iya sunan shi ba, in an rubuta ba zai iya rubuta sunan shi ba, ba zai iya karanta.
Labai iya ya zai iya gane cewa bai gane shi.
Dan Allah yaushe ya gane Ibraniyanci? Yaushe ya gane Ibraniyanci? Mu yi haƙuri ba wannan ba, mu kalli iskalat ɗin da idon basira.
Sosai, sosai kam.
Wannan kana so ka tabbatar kana da buƙatar labarin wani mutum da ya iya karatu da rubutu, ya san Larabci, ya san Ibraniyanci.
Sosai.
Wannan ne zai iya ba da shaida da Waraka ya rubuta. Ko kuma ka ce labari aka ba shi, la mushkila, kana da buƙatar ka gaya mana wanda ya ba shi labarin saboda mu san ya san waɗannan yaruka ɗin.
Sosai kuma lalle malam, kamar yadda kuka ce, wannan bahasi yana da gayan muhimmanci na shi Waraka. Kasantuwar a kowane ɓangare na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai muhimmanci sai da aka shigo da Waraka.
Sai da aka shigo da shi, wa illa mu ina ruwan mu da shafin takarda ne, ba abin da ya dame mu da shi.
Wallahi malam,
Malam Mustafa, manzan Allah shi ya sa samu karama da darajar da mu tsaya mu yi magana akan shi, wa illa wallahi ba za mu yi magana akan Waraka ba.
shigowan shi cikin rayuwa na tarihin manzon Allah wa illa. Na'am.
Muna da wani business da shi Malam Mustafa, muna da shugul da shi ne Malam Mustafa, ba wani shugul da muke da shi malam.
Wala malam, ba wani aiki gare mu sosan gaske.
Amma mu tsaya mu girmama hankalinmu. Shi kanshi Waraka ɗin nan yana rubuta Injila da Attaura, alhaqqu wal insafu, yana da buƙatar dalili. Farkon magana ce, saboda Larabawa ba su iya rubutu da karatu ba, waɗanda suka iya 'ya'yan manya ne.
Tabbas.
Yanzu muna da buƙatar mu zo mu ɗora mizanin masu ba mu labarin Waraka ya rubuta Injila da Larabci ko da Ibraniyanci, da gaske ne sun iya karatu da rubutu? Wannan yake nuna ma waɗanda suka samar da ƙissa sun samar da ita ne lokacin da Balarabe ya ci gaba, lokacin da addinai ta yadda in aka zo a cikin musulmai aka ce musu ai ya rubuta da Ibraniyanci, sun ma san wani abu Ibraniyanci, za su iya ganewa abin da suka saba rayuwa da shi.
Ya waye sosai. Wani abu ne da su da sauƙi za su iya karɓa saboda abin da suke rayuwa.
Kamar yanzu wani ya zo yana ba da labari ya ce a lokaci kaza aka yi wutar lantarki.
Na'am.
Wannan kaga mutumin da yake wannan zamanin zai ga wato wutar lantarki don akwai gulab a gidan wane mene ne. Amma sai mu kaddara yana koma shekara 1000 ne rayuwar malam Bahaushe ya ce akwai wutar lantarki.
Ai malam, dariya za a yi mishi ta ce kai Allah nan wai mi ma yake so ya ba da labari.
To wala wannan wasa suke da kwakwalan mu. Allahumma illa sai in wani zai iya zuwa ya kawo mana wasu da tarihi ya tabbatar sun iya karatu da rubutu da suka ba da shaidar Waraka ya wannan rubutu.
Sosai. Na'am.
Wa illa wani abu ne da yana da buƙatar dalili da hujja cewa da gaske ne. Illa bahasi dan Allah dan Annabi, me yasa suka kirkiri wannan ruwaya din? Malamai sun kawo ihtimalat cewa akwai dalilan da za su iya zama su ne dalilin da yasa aka kirkiri ruwayoyin nan.
Na'am. Na'am. Tun da masu aza hadisai suna da ahadaf daban-daban sosan gaske.
Masu kirkira ɗin dama dole suna da wani hadafi da suke so su cimma. Me hadafin kirkirarsu?
Na'am.
Wala Allah zai iya zama hadafi ɗaya ne, wala Allah kuma zai iya yiwuwa la hadafofi ne masu yawa. Hadafi na farko, ƙoƙarin suka ga annabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Kaga wannan, na'am.
Masu faɗar wannan suka ce in muka zo muka haɗa abubuwan da malaman nan suka rubuta mana, yana ƙara ƙarfafa mu cewa da gaske su ake a samu na shakka ba.
Na'am.
Ta yaya? Yanzu aiko manzon Allah fa ana maganar farkon musulunci. Wannan yana nuna duk tubalin da yanzu muka yi imani da shi na yanayin aiko shi musuluncin mu a kan shi ya ginu.
Ayi sosai.
In mun yi gini mai kyau, wannan yana nuna mun yi gini mai kyau. In mun yi gini mara kyau, wannan yana nuna a bisa ruwa muke tafiya.
In kuma
Sai aka zo aka ce muna ya kasa gano annabi ne, sai da shafin takarda ya nuna mishi.
kaga
Wannan yana nuna cewa musuluncin da muka yi imani da shi a wannan, mun so ko ba mu so ba, ahalul kitabi suna da rawa a ciki.
wannan mahanga irin mahanga ta mustashriqun kenan sosai.
Yawa. Ƙari akan wannan, me yasa ya kasa ganowa? Aka zo aka ce mana saboda ya kasa bambancewa Jibrilu ne ko shaiɗan ne. Wannan yasa Nana Khadija tana da buƙatar ta sashi a cikin zani.
Tafiya ta kai shi.
Muka zo aka zo aka yi ta ƙirƙira muna hadisai yana da shaiɗan. Wani lokaci su ce shaiɗan ɗin shi ya musulunta a hannun shi.
Sosai.
Wani lokaci a ce shaiɗan ɗin shi ya yi mishi kaza. Wani lokaci wannan yana nuna ma tun wannan aiko shi ana ta ɗan ma annabin kafa yana tare da shi ɗan fa.
Sosai.
Illa masu ƙirƙirar wayar sun san cewa kai tsaye mu zo mu ce ma shi ɗan ya yi wasa da shi wasan da ba za ka yarda ba. Ba za su yi ma haka ba, amma za su rinka tafiya suna bar ma menene signal in muka yaran wannan zamanin, suna haska ma, suna haska ma.
Kama hankalinka sosai. Hatta wajen wahayi ma yana iya shigowa.
Ya manta cikin wahayi shedan ɗin nan ya shigo, yana da shedan din nashi yana gudana a kamar gudana jikin ajini, ya musulunta da shedan din shi wa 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 ila akhiril qa'ima. Wannan suka zo suka cambare ma manzon Allah da shedan tun farko sun fara ma ya kasa gane Jibrilu ne ko shedan ne. Ya ce kuma babban abin da yake nuna ma akwai hannun makiya zagi ne ga manzan Allah, kallimi makiya musulunci suke faɗa akan wannan. Kana magana za su ce annabin kuda sai da shafin takarda mutum daga cikinmu ya sa ya gano annabi ne.
Na'am, sosan gaske.
Me za ka ce musu? Ka ce ƙarya ne? Bukhari da Muslim sun faɗa. A kana magana su ce ma annabin ka da yake da shaidan ai ya musulunta.
Mu kuma namu.
Kafin ya musulunta fa.
Na'am.
Kuma da gaske shaidan yana musulunci ne wala? Da gaske shaidan ne.
Shi da ya ga hakika ya yi musun kama.
Wace wannan na farko. Yawa. So shi wannan na farko abin da yake ƙara nuna cewa shine wannan abu cewa yanzu in shi manzan Allah nan ya ga Jibrilu an kai ruwa rana da shi bayan an cire mai rabon shaidan, ina ga waɗanda ba su gan shi ba.
Na'am. Allah.
Da ta'abirin Sayyid Murtada ya ce wala maka ƙara, ka san me suke so su ce ma? Suna so su ce ma Umar ya fi manzan Allah. Me yasa? Ya ce kun ce an cire mai rabon shaidan.
Na'am.
Ya yi ƙoƙari shaidan ɗin shi ya musulunta, an kai ruwa rana da shi, amma ƙarshen bai kuka ce mana Umar in ya biyo guri shaidan yana bi?
Baby.
Bai bi. Shi ina ma shaidan ba baya zuwa gurin da ya gabalantana ya tsaya mai wa'azi ya musulunta. Amma manzan Allah ko ya zama bai da ƙarfi yana da buƙata ya tai mai wa'azi har yayi ya samu ya musuluntar da shi Maulana.
Inna ibadi laysa laka alaihim sultan.
Wannan yana nuna Umar ya fi manzan Allah.
Lazimin magana haka ne.
Lazimin magana shine shi yasa nan da can aka samu jahilan ai zaka ji suna faɗa, ai zaka ji suna faɗa.
Sosai, tun da shi ba a yi mishi tiyata ba, ba a yi mishi.
Wani abu da saboda haka abu na farko shine sukar annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Abu na biyu cewa akwai hannun makiya musulunci.
Na'am.
Ta yaya? Cewa suna so su ce addinin nan fa da kuke tunƙaho da shi, musamman ma wani lokaci za a iya samun wani musulmi ya ce ma ahalar kitabi kafirai, wanda kuma kaga suna jin haushin wannan, ba sa jin daɗi, tunda suna da addininsu.
Na'am. Sosai, ba sa jin daɗin shi sosai. Kuma suna ganin ma suna riko da wani littafi samawi.
Littafi samawi, littafin sama, Amma a haka ka zo ka ce musu kafirai ba sa jin daɗi.
Na sosai.
Illa wannan yana ba su makami a hannunsu, cewa duk lokacin da ka ce mun ji mu da muke kafirai, amma ya aka yi manzan Allah ku ya gane manzan Allah ne? Sai da kafiri irin mu ya gaya mishi sannan ya yarda.
Ya ba shi labari. Na'am. Kuma me yasa ya yarda?
Me yasa ya yarda?
Eh.
Jibrilu ya ba shi labari bai yarda ba, amma sai da mu muka ba shi labari, mu ba ma mu ba, mutumin da yawa addinin mu hawan kawara, ta yanda da babu mu akwai wannan addinin naku?
Babu shi. Ba za a iya gano addinin ba.
Addinin naku tare da kuna mun canza, mun canza, mun canza, da a wannan cancanzan ne dai shine ya ceci annabinku. A wannan canjan da Waraka ya karɓa shine ya ceci annabinku. Wa illa da annabinku ya hau dutse ya kaɗo da kanshi. Kuma ka lura duk suwa aka ce na Khadija ta je gurin su, duk zaka ga menene, daga Ahlul kitabi ne.
Ne su ne ta yi ta zagaye bayan wannan zuwa wannan.
Ta je wannan, ta je wannan, ta je wannan.
Ya Allah.
Malaman nan suke cewa kuma ka lura ka haɗa littattafan da ake da su na wasu Ahlul kitabi, za ka ga akwai wani abu mai kama da irin wannan. Wani lokaci za ka ga sun ce shaiɗan ya zo ya ba Annabi Isa aiki. Wani lokaci shaiɗan ya zo gurin annabi wane, wani lokaci shaiɗan ya wa wane kaza, wani lokaci Annabi Isa yana ganin Butrus a matsayin shaiɗan, wani lokaci ta yanda kana ɗauko kisa ɗin nan ka haɗa su, za ka ga wasu abubuwa ne fa masu kama da juna ba. Amma kuna so ku ce lalle ilalla su suka ƙirƙire shi, suka ce lala, mu ba haka muke cewa ba. Amma zai iya yiwuwa ya zama cewa sun amfana da wannan.
Sosai.
Sun amfana da wannan.
Na'am.
Saboda wani abu ne da in ka kalle su, in ka kalle abubuwan da suke da su, za ka ga cewa menene, ana nuna wani annabi ya yi kaza da shaiɗan, annabi ya yi kaza da shaiɗan, kamar Annabi Isa alaihi salam suka ce 40 yauman shaiɗan ya zama cewa menene, yana jaraba shi kafin ya gano shaiɗan ne.
Na'am. Asha.
Wannan kaga yana nuna manzon Allah shi ma an jaraba shi, wa yake jaraba ya kasa, saboda ya ji tsoron, yana jin tsoron ka mai irin yadda aka yi ma Annabi Isa, ya zama shaiɗan da yake jaraba shi, shi yasa ya rikice ya kasa gane Jibril.
Amma Annabi Isa na ya kasa tantancewa. To malam ban san ba ana ce mana insha Allah, insha Allah.
La mushkila, zama mai zuwa ba mu da gaggawa Malam Mustapha. Ya insha Allah.
To ba damu. Masu ina sosai.
Yau wannan yana kawo ihtimalat ne, ba ina cewa lalle ila Allah haka ba ne, la, ina kawo ihtimalat ne insha Allah.
To insha Allah masu kallon mu da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfana. Insha Allah za mu je hutu wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku a ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla yanzu lokacin mu ne na masu kallo insha Allah.
To Malam Mustapha insha Allah.
To akar makalla kafin mu tafi zuwa ga saƙonni da yake akwai wani mai cikin masu bibiya da ya bijiro da wani kaman ishkali akan cewa sanda kuka ce shi wanda yake nakalto maganan Warka ya rubuta da Injila da Ibraniyanci ko da Larabci.
Da Larabci.
To ba kwa ganin cewa wala Allah ya za a yi a ce shi wanda yake nakaltowa bayan musulunci ne
Zai iya yiwa kila Injila ɗin bayan an iya karatu da rubutu mutane sun ganta, kaga wannan lokacin za a iya ganewa.
yawa bayan an iya karatu da rubutu ne sosai suka gano sosai sosan gaske.
Shi malamin da ya fara iskali, dama iskalin shi na farko cewa ina injilar da ya rubuta ne, ya ce babu ta.
Na'am, ba ta da samuwa.
In kuma akwai wani da ya ga injilar da Waraka ya rubuta da Ibraniyanci ko da Larabci, la mushkila, ya nuna muna a wani gidan tarihi aka kai ta.
Na'am, na'am.
Wannan yasa ya ƙara cewa wana na farko ba su ambaci cewa ga wata injila tarihi ya nuna an tabbatar da ita ba bayan an iya karatu da rubutu an ga abin da ya rubuta ba.
To har su ma waɗancan na farkon ba su ambaci. Na'am.
Kawai naƙaltowa ake a ce an ce kaza.
Mhm.
Amma in ya zama cewa injilar da ya rubuta da Ibraniyanci ko da Larabci, shi malamin iskalin shi na farko babu ta, kuma a tarihi ba mu samu wani dalili ingantacce mai cewa an yi ta ba, kuma masu labarin da ba mu labarin nan ba su iya karatu da rubutu ba.
Mhm.
To kai da kai ba ganin ta kai ba, kuma baka iya karatu da rubutu ba, ko baka nan aka rubuta shi, ta ina ka gano Waraka ya rubuta injila? Ta ina ka gano?
Sosan gaske. To malam muna da
So da yanzu akwai ta, kaga tarihi zai iya cewa eh ga ta an gano. Shi ma kaga yana da buƙatar dalili cewa da gaske injila da Waraka ce.
gata insha Allah muna ya tabbatar gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Abdullahi Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu Talatan Mafara, barka da shigowa.
Yawwa Malam Mustapha, Alhaji Abu Talatan Mafara na gaishe ka tare da babban bako na musamman Sheikh Malam Yusuf Sudi.
Na godiya ƙwarai Alhaji.
Alkhairi ya gaishe ka kai, ya haƙuri.
Wallahi malam alhamdulillah, ai ku ne za mu tambaya hankulin wannan bincike.
To Allah ya taimaka mana.
Allah karɓa mana.
Amin malam, wannan bayani na malam mai sauƙin ganewa ne yayin da mutum ya duba yadda addinin nan, in ka dubi yadda aka yi fitahu Makka, yadda aka baka labarinsa.
Sosai. Sosai.
Ai manya-manyan ai su sai da aka yi fatahu Makka aka ce an yaye ma wanda ya shiga gidan wane ko wanda ya je guri kaza.
In ma ta tabbata shi ake nuhi.
Yawwa malam, sannan aka zo manzo Allah nabiyar rahama ne. Ba zai kware ma baya ba, ko da ya san ba a duk ce ba zai ci tashi ba na guri ba, haka aka fi tafiyar nan.
Na'am. Na'am.
Kuma da dama waɗannan mutanen sai da manzo Allah ya wafati ya ba su.
Mhm.
Kamar yadda malam ya faɗa, ba su iya rubutu ba, amma in aka sauke aya tun da harshen su ne, Allah ya ce mana Qur'anan Arabiyya, haka Allah ya mana.
Sosai.
To duk sanda aka sauke aya wadda ta nushe su, sukan koma su ce manzo Allah ya ne, kamar cewa in ta tawallo qauma yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, ai sun koma sun ce ma annabi a'a, saboda sun san harshen su ne kuma su abin da yake nufi.
Sosai. Sosai.
Allah ya malam, kamar gaban su Allah ya sauke aya cewa al yawma idan ladina kafaru har zuwa ƙarshen aya.
Min sosai.
Saboda haka duk abin da malam yake faɗa wannan ba abin mamaki ba ne in ka ji wannan. Wallahi malam, yanzu satin nan da ya wuce wani aboki na ya kira ni, mota ne haka.
Mhm.
Yace ga muƙabala na ana yi tsakanin Shi'a da Sunna a gidan TV. Sai to in za ka iya saurare ka saurara, amma babu wannan. In gaskiya ne su ɗauko wa'azin kowa da kowa yadda suke sa wa'azin kowa da kowa su sa na kowa sai jama'a su saurara sai su hukunci.
Sosai. Sosai.
Nace ba za su yi haka ba. Na ce ba za su yi haka ba. Saboda haka wannan abin da malam yake faɗa malam abubuwa ne yanzu a lokacin wannan muryar suke fitowa ta gidan wannan TV. Wallahi malam ba ma wai ƴan uwan mu Ahlus sunna ba da saurara, hatta mu wannan gidan TV yana ƙara waya wanda kai. Saboda haka malam muna godiya, Allah ya saka mu da alheri, ya tashi lafiya.
To Alhaji Abu, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Na gode ƙwarai Alhaji. Gode ƙwarai. Gode ƙwarai.
Lalle akar makala abin da kuke cewa ne da akwai ita injilar rubutacciyan.
Injila ɗin kaga kuma shi ma kan shi, saboda yanzu kaga ko manya-manyan sahabbai in ka ɗauki malamai suna faɗa, wala Allah kila mu in mun faɗa wani ya ga laifi ne, amma ya je ya tambayi malaman sunna.
Sosai. Mhm.
Ibn Umar yake faɗa, Khalifa Umar, da akwai surar da cikin Alkur'ani lokacin da ya hardace ta hadda walima yayi.
Sosan gaske.
Wannan yake nuna ma a wani lokacin ba rubutu ba ne, wa illa in rubutu ne ya za a iya ɗauki waɗannan watannin bai iya karanta rubutu ba.
Wasu ana har ma wanda ma har suna kawo shi a cikin babin in mutum ya sauka a mishi walima da wani
Kaga har da ce ake yi. Yawa ya yi abin nan. Kaga me yasa mahardatan Alkur'ani suke yawa a wancan lokacin? Saboda ai mafi yawa har da cewa suke ba rubutawa suke yi ba.
suna dogaro ne.
Wannan yasa zaka ji wasu malamai suna cewa ba wani dalili da inda aka ce a addini aka hardace Qur'ani misali. Me yasa waɗancan suka hardace?
Na'am.
Saboda gaske a hardace din yana da kyau, amma wannan farko me yasa suka hardace?
Mhm.
Ba sa iya karanta, ba sa iya rubutawa.
Sosan gaske su
Saboda haka dole menene, ba su da wata hanya illa su haddace, kuma hadda manya-manyan sahabban nan.
haddace.
Wannan yasa aka karata dole a Muawiya a lissafa shi a cikin masu rubuta ma manzon Allah wahayi. Sai ka tambaya duk ina manyan sahabban nan suke, duk waɗannan yaushe ya shigo addinin musulunci.
Yaushe shiga musulunci sun kafin ya shigo wa ke rubuta.
Wannan yana nuna ma duk waɗannan manyan ba su iya karatu ba su iya rubutu. Wannan waƙi da reality ne, malamai sun san me nake faɗa ne.
Sosai. Malam muna da
Yanzu ne za a ga kamar an zage su.
sai za a ga an yi an taɓa su.
Yawa, amma ba su iya ba, ba su iya wallahi malam.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam wayan shi ya katse.
To ba ko mun rasa shi, ya haƙuri, wala Allah kila a gurin ta'aliki na ne ya zama mun rasa shi da ko yaya ne da
Ai sosai. Da gaskiya karmakalla abun ya kamata kamar mutanen mu su zan tunani.
Sosai mana, sosai mana, sosai mana,
Addinin nan yana buƙatar mutum ya yi tunani a kan shi, ba wai duk abin da aka faɗi maka ba.
sosai. La ba komai ba, kawai ka zo ka ce wai ya zo a ruwa. Shi yasa wasu suka yi wurgi da ruwayoyin gabaki ɗaya, suka je duka ba mu yarda da su ba malam.
Muna da
Haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ban sani ba mushkilan daga gare mu ne ko kuma daga wajen masu kira. To in dai daga nan ne masu haɗawa su ɗan ƙara.
Kaga dai a taimaka a gyara, amma kuma kaga Alhaji Abu ai mun yi magana da shi, kaga ba tangarɗa.
Sai mun same shi kuma ba abin nan insha Allah.
So yawa, to shi wani abu ne da insafi, musamman zantukan malaman nan.
To insha Allah sai su kula mana.
Mutane a iya abin da suka ji malamai a gidan rediyo suna faɗa na sahabban nan, su rinka bari ƙwaƙwalwa su ta yi aiki. Wasu abubuwan za su iya kaiwa ba mu shara malam.
Muna da wani bisa sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To lalle ina jin wannan ma baya jin mu, kuma mu ba ma jin shi.
Lalle sautin shi dai baya shigowa, ba ma jin shi. So na bayan labule su taimaka su duba in ya zama komai a daga
To na jin su duba mana kar ya zamanto wala Allah shi yana da mudakala ko yana da iskali ko ƙarin haske.
iskali da yawa yau ko ƙarin haske. So masu na bayan labule su taimaka su duba kayan na'urorin, an ya zama daidai suke shi kenan.
Na'am, su abin nan sosai. To insha Allah ina jin an warware matsalan suke cewa.
To alhamdulillah.
Da fatan wanda zai kira nan gaba insha Allah suna iya su sake kira insha Allah.
Waɗanda duk wanda suka kira ba su samu ba za su iya sake kira ɗin insha Allah.
Muna godiya sosai.
Gode ƙwarai.
Malam, bari mu dan karanta saƙonni.
La mushkila, lokacin su ne malam.
Akwai sako daga Muhtar Potiskum kenan, yake cewa assalamu alaikum Mustapha, ka gaishe min da babban bako Malam Yusuf Judi. To insha Allah Malam Muhtar Potiskum, malam ya ji saƙon gaisuwanka, kuma Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai sako daga wannan nomba daga Najeriya kenan, ƙarshe 0870, yake cewa barka da warhaka, barkanmu da warhakan. To malam, mu ma muna maka barka da wannan lokaci. Sai sako daga wannan namba, Tahiru Ahmad Ibrahim Sakafa kenan, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa Mustapha Garba da kuma babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi. Ina bahasi ya yi kyau sosai, Allah ta'ala ya amfanar da mu. Malam Tahir Ibrahim Sakafa, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To malam, wannan dai su ne sakonnin da suke da alaka da shirinmu. Lallai shi matsalan kamar da kuka ce sosai.
Lalle musamman ma kaga yanzu ko ga ko larabci malamai za su samu, musamman waɗanda suka karanta ulumul Qur'an. Shi kan shi Qur'ani da aka rubuta shi ai baya da ɗigagga.
Sosai. Ba wasali, ba ɗigo.
Qur'anin farko da aka rubuta bai da ko ɗigo babu, bai bambancin ba da ta da sa'un duka babu a rubutun farko.
Da na da ta.
Daga baya ne suwa suka yi shi shi ma wannan.
Na'am. To kaga sosai, wanda kaga in ma ana maganan tashifi, tashifi yakan shigo ta wannan ne.
Kaga aje a bincika tarihi. Kaga lokacin da to kaga makaga yaushe lokacin da manzon Allah ya rayu, balarabe in yana da wani in zai rubuta baya mata ɗigo ko ya mata ta.
Bai mata ɗigo ƙasa, bai mata.
Lokacin da Khalifa Abubakar ya zo, Umar ya zo, Usman ya zo, yaushe aka yi ma rubutu ɗigaga? Lokacin Imam Ali alaihi salam ne aka yi mai ɗigaga.
Alaihi afdal, sosan gaske.
So ta yanda kaga yanzu waraka in ma zai yi larabci da wani larabci zai yi, wancan larabcin da babu ta, babu ta'un, babu sa'un, babu jimun, ba kha'un, mulana ba'un rubutu.
Sosan gaske. Muna da wani bisa Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, ya gwagwarmaya.
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari.
To Allah ya taimake mu, Malam Abubakar, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaka, Allah ya taimaki jagoran, Allah ba jagora lafiya.
To alfarma
Ba na jin
Amin amin.
annabi.
ku amma ni suna jina.
Muna jin
Ya muna ji malam,
Kuma
ka, mu muna jin.
bismillah.
na samu karuwa, ina so mun addu'a Allah ya sa ya zama ɗan gwagwarmaya. Allah ya sa shahidi na haifa.
To Allah ya ɗayyaba ya sanya shi cikin
Amin amin. Allah ya sa shi
Yau,
dakarun Imam Mahdi
rayuwa ta
Allah ya taimake addu'a na san yawa na jaddada masa suna mujaddidi.
alaihi salam.
Allah ya taimaka a sa shi addu'a, Allah sa shahidi.
To Allah ya ɗayyaba ya sa shi cikin dakarun.
Allah sa su ne jagororin gwagwarmaya ko da bayan da mu. Amin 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 amin. Malam, na gode.
To mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun
Allah ya ba mu sabati
amin.
gode, mun gode.
Allah ya ba mu sabati, Allah ba mu sabati, Allah ba mu albarkacin ku gaba ɗin ma'aurata nan.
Insha Allah. To mun gode, mun gode ƙwarai malam.
Muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da lada, Allah ya ba da lada.
Allah ya ɗayyaba, ya raya, ya sanya shi ɗaya daga cikin waɗanda manzon Allah da Ahlul Baiti duniya da lahira za su yi alfahari da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Za su yi alfahari da sosai Allah ta'ala. Na'am, kuma Allah ya hore abin da za a yi tarbiyyar su baki ɗaya insha Allah.
Da takalifi alfarma annabi da Ahlul Baiti alaihi musallam.
So insha Allah akar muka lalle ka gan shi irin wannan irin wancan larabci baka iya bambance tsakanin sharaba da saraba.
La ba iya bambancewa, la ba ka bambancewa.
Eh, baka iya daraba da
Shi kaga so shi kan shi ma in an gano shi bayan abin nan, bayan larabawan sun yi wasalla, kaga shi ma za a zo a fara bahasi, nan ha'un ce ko shinin ce, nan shinin ce ko sinin ce, nan ha'un ce ko jimun ce ko ha'un ce, nan badun ce ko tsa'un, za'un da tsa'un duk ba su da bambanci, ta'un da sa'un da
sai sosan gaske. Sosai, ra ce ko zayun duka Duk suna buƙatan sai an yi taƙi.
So duka ci gaba ne ya kawo shi.
Kagan dole sai ya zo har a wannan zamanin da aka samar da waɗannan nukata ɗin sosan gaske.
Doka ka samar da waɗannan ɗigagga ɗin, ka samar da waɗannan ɗigagga. So shi bahasi ne da muna da buƙatar mu tsaya to malam insha Allah.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malin shi ma dai baya jin mu ba ma jin.
Ba ma jin shi gaskiya, mun rasa shi. Ko kuma ko muna jin shi.
Insha Allah malam.
So ni abin da nake so in ce shi, wani lokaci daga cikin abubuwan da wani lokaci malamai suke gini da shi, shi yasa Allah ya ji kan Asaidul Imam qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa kowane abin kana so ka fahimce shi fa, kana da buƙatar ka cire rigar zamanin ka, ka sa rigar zamanin shi.
No. No. Sosai ka rayu halan da ya rayu sannan ka fahimta.
Ka rayu hala irin waccan hala. Amma in ka ce wani abu da ya auku a can gaba za ka yi rayuwa da shi a rayuwar ci gaban zamani, wannan yana nuna cewa ba za ka taɓa fahimtar ina ya dosa ba.
Ba ka iya gane
Dole kana da buƙatar ka yi mu'amala da shi ka koma irin wancan zamanin lokacin da ya auku.
inda yake rayuwa. Muna da sosan gaske. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam. Barka da warhaka malam.
Malam barka da wura hakan.
Barka da masoyi ma'aiki.
Allah ya sa mu jerin masoya ma'aiki.
Na gaishe da Sheikh Juli.
To na godiya ƙwarai malam, na godiya.
Malam yana ansawa.
Wannan mun ba sin Buhari da Muslim, wannan idan za a duba su fa akwai hata da yawa. Mu ma wallahi abun yana bukatan dubawa sosai. Hadisai akwai hadisai da wallahi da ibi da yawa ne.
Na'am. Na'am.
Kuma
Malam da za shi hudda sautin TV.
To muna godiya ƙwarai malam, wala Allah ya gama mulahaza ɗin shi.
Muna godiya sosai. Lalle akar makala dole sai mutum ya sa rigan lokacin ya
Alhaq wal insafu sosai sosai wancan lokacin kaga. So kuma hadisan nan insafi suna da buƙatar mutum ya yi taka tsantsan a gurin karɓar shi.
sosai.
Wannan ya min kulle jiha, wannan yasa kaga
Taka tsantsan kuma min kulli jiha akar makala. Wajen karɓa da wajen mayarwa duka dole.
mayarwa da kaga wannan yasa muka faɗa mun yarda akwai hadisai ingantattu, amma muna da ƙa'idoji na asasi na karɓar su.
Na'am.
Ɗaya daga cikin a bijiro da su a Alƙur'ani, sun dace da Alƙur'ani mu karɓa, in sun ci karo da Alƙur'ani mu wurgi.
Sosai. Sosan gaske.
Illa kawai ba wai ya ake bijirowa, shi ma kana da buƙatar ka je makaranta ka yi karatu ya ake bijirowa.
Sosai sai ka bi da kayan aiki sosan gaske, sosan gaske ba wai kawai ba.
Yawwa, ba kawai haka kawai ka sha iska ba ka ce eh ya ci karo ba, la ta ina ya ci karo. Tanaqud suke da shi ne, tabayun suke da shi ne, umumun wa khususun min wajhi ne, ko kuma mutlaq ne.
Na'am. Min waje ne ko mutlaq ne na ko tasawi ne ko menene dai ka dai.
Duk wannan kana da buƙatar, yawa kana da buƙatar ka san shi kanshi ya ci karo me ake nufi.
Sosai.
Ƙari akan wannan a dalilai na hankali da kuma tarihi da waƙi'u da reality, tunda ba inda za a yi a ce manzan Allah wanda yake ma yantiqu anil hawa ne ya faɗi magana, amma an duba waƙi'u da reality ta saba.
Sosai. Ta saba ma abin da yake.
Wannan kada manzan Allah bai faɗa ba,
Ma'asumi ba zai ce ɗaya a tara da ɗaya ba uku ne.
la ba zai taɓa yiwa ba. Kaga dole in ya tara da ɗaya biyu ne, ana cewa ya ce uku ne, mun san ba ma'asumi ya faɗa ba, kaga dole wani ya faɗa ne.
Abubuwan dole dai ɗaya a tara da ɗaya biyu ne haka zai ba saboda ba zai taɓa yin abin da ya saba ma waƙi'u ba.
Yawa, saboda haka shi yasa bahasi alhaqu wal insafu, bahasin ruwayoyi suna da buƙatar a tace su. Kuma mu ba muna cewa ruwayoyin wani ɓangare ba, la na kowa.
Na ko'ina, na ko'ina sosai.
Wani ya samu da namu muka fara, illa kawai namu akwai abubuwan da kada'an ire-ire yanzu ire-iren wannan cewa Waraka ya nuna mun manzon Allah, ko da ifi ko maudu'i ba za ka samu ba a makaranta mai ire-iren wannan, ko maudu'i ba za ka samu ba malam.
Sosan gaske. Bi kulli suhula. Muna da wani bisa layi wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam barka da warhakan.
Barakallahu fikum. Nace abinda nake so in tambaya,
Bismillah.
shi hadisai me yasa ne haddasana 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 haddasana, kuma daga baya in ka zo kuma hadisi bai so wajen annabi ba, mawdu'ai kuma za su zo dole ne wannan hadisin da abin da annabi ya ce sahi, su hadisai za su mayar da shi sahi, ba zai yi ba.
Na'am.
Kuma shi hadisi naku na albaiti idan kala Sayyidina Ali sai Rasulullahi, to wannan abun ne ni yana dore mun kaina.
Na'am.
Wannan hadisai wannan mutum in bai lura ba fa akwai aiki sosai a gaban su.
A'a akwai aiki sosai malam, ko mutum ya lura ba ma sai bai lura ba.
Wallahi wallahi hadisai wannan A Buhari da muke mana mutum abin da zai yi zai gani, wallahi tallahi abun tsoro ne, wallahi abun tsoro ne.
Sosan gaske.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai sosai. Shi wannan yana magana ne akan silsilan hadisi, wani zaka gan haddasa na haddas an fulan an fulan.
Sosai sosai, waɗanda suka faɗa sosai, tunda kaga kowa yana faɗan hanyar shi ne. Kaga a waɗannan mazajen, wannan yasa tun tashin farko muka ce mu ba mu yarda mu karɓi addinin mu a gurin su Urwa da Zuhuri ba.
Sosai
Mun faɗa wannan, mun faɗa.
sosan gaske sosai
Me yasa? Saboda muna da alamar tambaya a kansu, amma ba muna cewa kuma wani kar ya karɓa ba, la la, zai iya karɓa a kai.
sosai. Kuma
So waɗannan masu ba da labari ɗin kaga akwai buƙatar abin nan, musamman ma daga cikin abin da za mu faɗa nan gaba.
amma dai ya zama yana da
Wannan labarin Waraka, za ka ga waɗanda suka ba mu labarin su, familin su, kakansu yana tuƙewa ɗaya da Waraka. Wannan yasa wasu malamai suka ce wannan ƙabilanci ne, wannan ƙabilanci ne.
wanda kaga a mustalahul hadis suna kiran shi abin nan mufrad kenan, wasu alƙabila ne.
Eh,
Muna da wani bisa layi, afwan mala.
kaga wasu to la mushkila malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Salihu,
Malam Salihu Gana.
Malam Salihu daga Ghana ko?
Na'am, insha Allah, insha Allah.
Na'am, na'am. To Malam Salihu, muna godiya sosai.
Malam Salihu, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Yau malam suna kiran shi ina hadisul ahad, yana daga cikin hadisul ahad da mustalah din.
Yawa yawa, kaga wannan Malam Mustapha, bari mu buga misali mai sauƙi.
Na'am. Mhm, mhm.
Mutum ne yake so ya faɗi shi yana da karama.
Na'am.
Misali, bari mu buga misali, a ce ga wani shekhi, ga wani ɗalibin shekhi.
Na'am. Mhm.
Sai ɗalibin shehu ya ce, ka san shehu wane ya yarda da ni.
To.
Kaga mutane umuman za almasha Allahu wane yarda shi. Amma yanzu in ka ɗauko wannan ka ba ɗalibin addini, zai ce wala wannan kai kana tabbatar da karamarka da kanka ne.
Sosan gaske.
Shehu ya yarda da kai, waye ba mu labari? Kai kake ce mana shehu ya yarda da kai. Maganar shi hujja ce a nan gurin?
Ba hujja.
Komai zaman shi mutumin kirki fa ba la'akari da ita ba fa, saboda zai iya yiwa menene yana so ya tabbatar da matsayin shi ne.
Ba a karɓan tashi. Wanda daga cikin sharuɗan tausiki ai suna ba sa karɓan wannan sai.
Ya bari wasu su faɗa mana. Kaga ya su bari ya faɗa. To wannan 'yan ƙabila su ne suke ba mu labarin fa Waraka ya yi kaza fa, wanda kakansu yana takewa zuwa kakansu iri ɗaya ne, Malam Mustapha.
Mhm. Sosai. Lalle haka suke cewa a jerin abin nan hadisi ahadi ko wata ƙabila ko waɗansu al'umma za ka ga
Wannan wani abu ne da abin tambaya ne malam. Sosai mana, ga mutum a ce shi zai yawwa zai faɗi la, ka bari in akwai ta, ya kamata a ce wani da ba kai ba ya ji ta mana, ka bari wani ya nakalto ta.
dan maslahansu ne waɗansu su naƙalto masu son gaske. Mm.
Ba ku ya zama cewa wani ya zama cewa za ka ga awamun nasu ana yin su. Amma yanzu ɗalibin addini ka zo ka ce mai shehu wani ya yarda da kai, to shi na ruwan shi mana, ka bari wani ya faɗa.
Eh, sai a yaudare su da
Wannan in wani ya faɗa sai ya ce masha Allah barakal. Amma kai da kanka ka ba da labari kai suka ne sun ma za to me kake isbatin karama kanka da kanka kake yi, ba ta da kima, ba ta da daraja.
sosan gaske.
To me kake so in ce? Shi in aka bi silsila din, shi bin silsila din dole akwai buƙatar shi insafi, dole akwai buƙatar shi.
Sosan gaske yana buƙatuwa sosai.
Wannan ya sa mu ba wai iya wai hadisi ba, wannan akwai bahasin da muke da shi a makarantar mu, ba wani littafi da muka yi imani da shi wanda dole yana da buƙatar silsila. Wannan yasa zaka ga malaman mu suna cewa ɗariƙar su zuwa ga littafi
Sosai. Wanda kaga hatta iskalin waɗanda ba su sani akan Kafi ba da mallam ya hadurhul faqi suna cewa akwai ruwayoyi mursalai wanda kai ko baka san ma shi menene manhajin shi ba, ka koma mashehan shi, tunda mu muna da system, muna da tsari,
Yawa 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 yawa, mashekha ɗin shi. Kaga shi ma Shehu Saduk da ya faɗi, sai da ya faɗi menene ɗariƙa ɗin shi.
muna da masheha.
Kaga yana da mashekha, Shehu Usi a littafan shi yana da mashekha. To wanda kaga shine in muna bahasi muna cewa wannan littafin da gaske ya tabbata ko bai tabbata ba, zaka ji suna cewa kun ce littafin ku bai tabbata ba.
Sosai.
La malam, mu ba wani littafi da muka yarda da shi fa ba ce dole sai an tabbatar cewa eh da gaske wannan littafin na malam wane ne.
ɗari bisa ɗari. Sosai. Kuma da ta hanya ingantacciya.
Ba kawai a zo a ce littafin malam wane ba ne. Wannan yasa malamanmu magabata kowa zai ce hanyar da na gano Kafi, misali wannan kafin na Kafi ne, hanyar da na gano cewa wannan littafin Rijalul Kashi na Kashi ne.
Mhm. O- mm. Na'am.
Kaga dole zai zama cewa menene ya kawo hanyar shi.
Na'am.
Shine abin da muke kira da menene ɗariƙa.
Sosan gaske. To malam, sosan gaske, suna ce mana lokaci ya yi halin shi.
To la mushkila malam.
Muna godiya sosai masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.